أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda za su inganta rayuwa da addini da kuma zamantakewa na gidajenmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu. Menene yake kawo ɗaukewar sha'awa ga mace ko namiji? Ɗaukewar sha'awa ga mace ko namiji, me yake kawo su? Masu buƙatar magani za su yi mana text message a lambar da muke bayarwa. Duk inda suke, insha Allahu za mu tura musu magani. Masu buƙatar ƙarin bayani za su neme mu daga ƙarfe 5, ai ƙarfe 10 na safe zuwa 4 na yamma. Allah ka tazarta mu. Wato ababe ne kamar wajen huɗu ko uku masu sabbaba wannan. Da farko akwai ɗabi'a wadda takan sa ɗaukewar. Misali, ni na san yadda nake da ƙarfin sha'awata, kai ka san yadda kake, ke kin san yadda kike, kowa ya san irin ƙarfin sha'awar shi da kuma ƙarfin, me zan kira shi, wato ƙarfin ni'ima za a kira shi, ko ɗaukewar sha'awar da kuma ita kanta sha'awar. Kowa yana da ita daidai gwargwado. So wani lokaci maza sukan taimaka ma mata sosai wajen mata su rasa sha'awarsu. Mata wasu sukan taimaka ma maza sosai wajen ɗaukewar sha'awarsu. Kamar yaya? Idan ya zamanto ka yi aure, sai ya zamanto matarka ta fi ka ƙarfin sha'awa. To ta yanda ka bi da ita, ta yanda kake kwanciya da ita, a sati sau ɗaya, a sati sau biyu, a sati sau uku, ya yi mata daidai ko bai mata daidai ba, in an mata haka za ta gamsu ko ba za ta gamsu ba, wata baiwa Allah ba za ta iya magana ba. Ɗaiɗaiku ne ake samu wanda za su yi magana, su zo su kawo kansu suna da buƙatar ka, saboda kunya da irin kunyar da Allah ya ba su. So sai ya zamanto ka ɗabi'antar da ita a haka. A sati za ka zo mata sau ɗaya ko sau biyu misali. To idan aka ci tafiya da haka, ita kuma sha'awarta za ta riƙa motsewa tana ƙonewa, sai abin ya riƙa fita a ranta. Sai ya zamanto ko da ka zo ko baka zo ba, abin ma baya ranta. Kaga sha'awarta ta ɗaukewa. Sai a wayi gari kwata-kwata idan za ka yi tsirara a gabanta ma ba ta jin komai. Kazalika haka shi ma namijin, wanda shi mabuƙaci ne. Idan son samun shi ne, kullum zai zo matarsa. Sai ya zamanto ke kuma baki da ƙarfin sha'awa, ya fi ki ƙarfin sha'awa. To idan ya zamanto yana zuwa, kina ƙi ko kina janyewa ko ba kya so ko kina nuna ke kin gaji. To bawan Allah, idan mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, ba zai iya nema-nema ba da shinshine-shinshine a waje da leƙe-leƙe, to sai ki ta ɗauke mai sha'awar shi. Sai sha'awar shi ta ɗaukewa, sai a wayi gari ko za ki zindir a gaban shi ba shi da sha'awa. Ina fata kun gane wannan. Na farko kenan. Sai na biyu, abin da na faɗa, ɗabi'a ta ɗan adam, wanda dama haka take a halittarta. Idan ka zo mata, shi kenan. In baka zo mata ba za ta dame ka ba, ba za ta ma ji ba ita, saboda halittarta haka take. Haka shi ma idan kika zo mai, zai biya miki buƙata. In baki zo mai ba, shi kenan, saboda halittarsa haka take. Wa'annan daban. Sannan akwai ciwo. Shi ne wanda muke magana kullum, wanda ake ta ba da maganin shi, har yanzu an ƙi daina ba da maganin shi. Kullum kuma bincike ake akan maganin shi, ne abin da ya maganin sanyi. Idan sanyi yana cikin jikin mace, zai rugurguza sha'awarta.
Wanda shi ne zai ba da gudunmuwa idan mijinta yana tarawa da ita, shi ma zai ɗauka. Sai shi ma ya dawo ba shi da sha'awa. Za a ci abu mai kyau, a sha abu mai kyau, a yi duk wani abu wanda zai tada sha'awa, sai kaga ba ta tashi, sha'awar ba ta. Mace ce za ta ce maka shekarar ta kaza, ita bata san ma me sha'awa ba. Idan ka je ka bibiye ta, za ka ga cikin ukun nan akwai ɗaya, dukkaninsu, ko namijin ko macen. A cikin abu ukun da lissafa za ka ji. Ko haka aka ɗabi'antar da ita, aka yi mata training, ko kuma dama can ita halittar ta haka take, ko kuma ciwon sanyi. Wannan ƙarin bayani kenan akan abin da ya shafi sha'awa. Sai na uku, na huɗu, fin ƙarfi. Me ake nufi da fin ƙarfi? Kamar kwanaki da ne muku wani karatu, na ce muku a da idan yaro ya je kawo mata, ya ce ma babansa ko kakansa, ga matar da nake so zan aura. Sai a ce a ta masha Allah barakallah, masha Allah barakallah. Sai ta tafi, sai a kira ka a ce wannan ba mata aurenka ba ce. Sobin suna da wani ilimi wanda ilimin kuma gaskiya ne na ɗabi'ar ɗan adam. Idan shi yana da ƙiba, yana da ƙiba kuma bai da jiki, gajere ne shi kuma yana da ƙiba, sai je ya ɗauko mace doguwa kuma siririya, sai a ce ta fi ƙarfin shi. Ba wai ana nufin ba zai iya saduwa da ita ba, ba kuma ana nufin ba zai iya kwanciya da ita ba. A'a, misali nake baku guda ɗaya. A'a, ba zai gamsar da ita ba inda zai taɓo mata sha'awarta. Wa'annan ababe na jikin farjin mace wadda ake taɓo su, su ne suke tsokano ƙwayayen da za su fashe sha'awarta. Bai iya kaiwa saboda gabansa ba zai iya ba, amma zai sadu da ita kuma za su haihu. Amma ita a lokacin da yake biyan buƙatar shi har ya biya, lokacin a cikin kashi huɗu na sha'awarta ko kashi ɗaya ma bai zo ba. Sai ta kira ka ta ce maka ita ga matsala, ba ta da kaza, ba ta da kaza. Hakanan ita ma macen, idan aka samu mai ƙiba, mai jiki tana da ƙiba, sai ta auri mutum dogo kuma siriri, to sai ka ji ana samun matsala. Ita za ta ce ita kamar ma ita abin ya ishe ta, saboda a ɗabi'atan ya fi ta ƙarfi. Maimakon a ce wai ya taɓo inda za ta sha'awa, yana ma wucewa. Sai ka ga duk lokacin da zai zo ke mata ana samun matsala. Ba ta so saboda yana wuce gona da iri, ya fi ƙarfinta, amma za su haihu, za su yi ‘ya'ya, za su yi komai. Sai kuma ɗabi'ar da muka ɗauka ta rashin wasa, wanda ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya magana kan wasa, tura ɗan aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku zakewa matanku, ku tura ɗan saƙo, kar ku tafi kamar dabbobi, kamar agwagwa, kamar bunsuru. To ko bunsuru ba yana wasa ba? Bunsuru kuna ganin shi wasa yake ma akuya kafin ya yi abin da zai da ita. Sai manzo Allah, sahabbai suka ce ya Rasulullahi, wannan abin kunya, ya za a tura ɗan saƙo? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake sahibul kalam sai ya ce a'a, wasanni. To wannan wasannin yakan taimakawa dawowar sha'awa ga masu wa'ancan ɗabi'un guda biyu, wadda ita aka trena ta, an ba ta training na rashin sha'awa, ko kuma haka al'adarta take, ɗabi'a ta ba sha'awa. Kai har ma ga mai ciwon sanyin, idan aka ɗauki salo na wasa kafin saduwa, to akan samu sauƙi. Ita mai sanyi gaban bushewa yake, ƙamas, ba ni'ima. So idan aka zo za a yi tarayya na aure, banda zafi da raɗaɗi ba abin da za ta je. Shi kuma namiji shi ma gaban shi diya ya kushe, duk sai sun ji rauni, sai a samu wata 2 kuma ba a koma ba, saboda ba ni'ima a jikinta, ba ruwa. Ina fatan kun fahimce ni. To wannan wasannin da ake magana za su taimaka. Yanzu duk bushewar mace, idan mijinta ya zo za su yi tarayya na aure, suka yi wasa na minti 20 aƙalla, aƙalla su yi wasa na minti 20, duk bushewan gabanta sai ni'imarta ta sauko, ba kuma a samu abin da ake so. To wannan shine musabbab da kuke da tambaya akan abin da ya shafi ɗaukewar sha'awa. Akwai ɗabi'a wadda ta fi ƙarfin shi ko ya fi ƙarfinta, sannan akwai ciwo na sanyi, sannan akwai ɗabi'a ta halitta, sannan akwai kuma yanda aka tirena ka ko aka tirena ki. Illa iyaka.
Saboda haka duk wanda ya san yana da wa'annan matsalolin, to kun ji hanyoyin da ake bi ake warware su da kuma yadda za a yi a samu gamsuwa. Babban abin shine wasa da mata. Duk wani lungu da saƙo da kwari da kwazazzabo da za ka taɓa a jikin matarka sha'awar ta ta tashi, ka yi, ka taimake ta. Haka ita ma duk wani lungu da gangara da tudu da hawa da ta san idan ta taɓa aka taɓa a gabanka a jikinka za a sha'awarka za ta motsa, a yi. Wannan shine. Masu tambaya, ina fatan wannan ɗan takaitaccen bayanin ya gamsar da ku. Amma mutum ya san yana fama da lalura, sai ya nemi magani. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu a wani mako.